Wani ina wai zan kai ɗinkin ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga ma wani bawan Allah can wallahi. Salamu alaikum malam. Malam, ɗinkuna ne ka so in kai. Ga su ban san inda aka ɗinkin ƙwarai ba garin gani dai ba kuna wallahi. Ga na ƙanne nana da sauransu da na abokan amarya, wallahi ɗinkin ƙwarai aka so gare su tsakani da Allah na ankuna. Don Allah ka taimaka min ka gwada min garin ga inda aka aikin ƙwarai, ni dai ba kuna wallahi.
Ma wallahi bawan Allah na tausaya maka. Ka ji Bahaushe ya ce rashin sani ya fi dare duhu. Ga ka ga MI Khalil Tailoring. Me kake wani wahaltar so kanka? Ka bari yanzu zan kai ka inda za a yi ma ɗinki cikin kwanciyar hankali da an aza maka lokaci, cikin lokacin da aka aza maka za ka zo ka samu ɗinkunan ka an gama shi ba tare da wani tashin hankali ba.
Na gode wallahi. Wallahi na gode.
Yadda za a kai ka can gurin gaba ɗaya kawai domin na gabatar da kai ya
Na gode, na gode malam. Na malam gaskiya. Wallahi malam ka taimaka, ka taimaka.
Allah ba wasa ba. Malam, ka ga nan da ni kawo ka, shakurumin ka kwantar da hankalinka. In don ɗinki na nan da haka gani, gaba ɗaya ranka ta kawo da jihar Kebbi ta yi Kebbi gaba ɗaya babu kamar su.
Na gani ga yadda suka aikin sunan lahiya da babu matsala.
Ai yanzu nan ba sai na cika ka da surutu ba. Bari na isar da kai gurin manaja ma gaba ɗaya domin ya maka bayani. Ya harkokin? Wallahi ba kuna mun kai. Shi na ya ƙaraso. Na'am.
Aiki ne kawo?
Wannan dai bako ya same ni bisa kan hanya, ya nuna mun cewa shi bai san kowa ba da gari. Sannan kuma ɗinkuna yake so a yi masa na ƙwarai. Na ce to bari na kawo shi gurin domin na san duk garin Birnin Kebbi ku kaɗai ne masu ɗinkunan ƙwarai. To ka san dai an ce dai waƙar bakin mai ita ta fi daɗi, don haka bari na barka da shi domin ku ɗan zanta.
Ɗinki dai gaskiya ba wai muna alfahari ba ne ko muna cewa mu mun yi kowa, amma dai insha Allah iya gwagwado na shagon muna kwatantawa an iya ɗinki. Sannan kuma alƙawali ma da izinin duk wanda Allah ya kawo wannan shago, da izinin Allah ya dube shi ne ya haɗa shi ya kawo shi wannan shago namu saboda a shi su kansa na kila ya kai ɗinkuna wasu wani wasu wurare babu alƙawali kuma kila ba mai ɗinkin ba, amma insha Allah nan dai da haka take saka insha Allah. Wani kayan naka mu ga za a yi musu. Na yi kaya har da atamfin ne kuma har da ma har da shadda. To duka ma har ɗinki mu da muna yi duka insha Allah. Kuma ɗinkin mazan ma ana iya, kana iya kila kana da shadda ka da kai da matarka da ɗanka da kowa na gaba duka kawo sai musu insha Allah. Yanzu wannan atamfa, na ga atamfa guda ɗaya, guda nan guda uku ne, guda uku ne nan guda kuma ga shadda ɗaya. Yanzu ya za a yi musu?
To ina sa ran ba sai na wani dogon bayani ba, na san aikin ku mai kyau ne.
Eh gaskiya insha Allah wannan ba damuwa, kamar yadda muka bayani insha Allah ba za ka ji kunya ba. A wannan shago namu na MI Khalil Tailoring and Training Center, wanda muna da reshi a nan Birnin Kebbi, Coastal area, wajen gidan minista, ko in ce wajen Raihan Mall, a nan shi a nan shagon mu yake, inda kuma a nan ne center ɗinmu. Sannan bayan nan kuma da ƙari muna da online center waɗanda ba sa iya zuwa shago kuma su koya kila saboda yanayin yawa aiki da sauransu, to za su iya neman mu a lambobin wayar mu da muka basuwa, da kuma YouTube. Muna da YouTube channel mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV. To can ma muna saka style style ɗin da muke yi da kuma har da koyon ɗinkin ma gabaki ɗaya duk muna sakawa a can. Sannan muna da page a Facebook, shi ma duk a can muna saka updates ɗinmu na dukkanin abin da shafi harka ta ɗinki. Duk mai dai buƙatar ya same mu kai tsaye da ya ziyarci waɗannan shafukan namu, insha Allah zai same mu. Yawa.
Wannan haka yake, a MI Khalil Tailoring Center ne kaɗai za ka yi ɗinkin ka a maka shi akan lokaci, a kuma maka designing kamar da ka buƙata. Haka zalika MI Khalil Tailoring Center ba a nan kaɗai suka tsaya ba, suna koyar da ɗinki ga matasa, mata. Suna da online center kama da YouTube channel, Facebook. A YouTube channel za ku iya samun su akan shafi mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV. MI Tailoring Center.